Ka yanzu za mu yi amfani da wannan mu ci gaba da gudanar da binciken. Idan Allah ya sa muka kammala, inda yiwuwar mu ci gaba da tuhumar ka, za ka ji mun ƙara kiran ka.
Sannu Karima, Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta namu zuwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Haka muka ji wannan mummunan labari.
Ai kowaye wannan rashin imaninsa ya kai a ce a biyo mutum har cikin ɗaki.
Kan abin duniya ne.
Yau dama ai akan abin duniya ne mana. Ta aka fa da suka zo ba su ɗau komai ba fa.
Haka ne. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci. Ku gaida gida.
To shikenan. Allah ya ƙara haƙuri.
Hey, zauna. Sunan ki Dije ko? Dije ko?
Sunana Jije.
Menene sunanki na gaskiya? Sannan kuma menene aikinki a gidan Alhaji?
Sunana Khadija. Khadija.
Wannan shine sunanki na gaskiya? Menene to aikinki a gidan?
Ina ɗan musu wanke-wanke da shara ne haka da mofi cikin gida.
Malama Khadija, daga wanke-wanke da shara, to kuma me kake kwana a gidan?
Saboda ban da inda zan kwanta shine aka ban masauki ma a gidan, shine na ci gaba da zama.
Wane ne ɗauke ki aiki?
Hajiya ce, Hajiya ce ta ɗauke ni, Hajiya.
Matan gidan kenan?
Eh, ita.
Wane ne kake gidan?
Malam Barau, Malam Barau ne ya kawo ni.
Ok. To menene alaƙar ki da mutanen gidan?
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
DJ, ranar da abin ya faru kina ina? Ko kuma me kika sani dangane da mutuwar shi mai gida?
Ban san komai ba, ina kwance a ɗaki ne. Tashin da na yi sai na samu Allah ya yi wa Alhaji rasuwa.
Kina nufin ki ce washe gari ko kuma tun a daren?
A'a, washe gari, washe gari, washe gari.
Bayan kin san mutuwar Alhaji, me kika yi? Me wani mataki kika ɗauka?
Na samu uwar ɗaki na, na ce mata zan tafi ƙauye kawai, zan koma ƙauye kawai da zama, zan koma ƙauye.
Za ki koma ƙauye?
Eh.
Saboda me to?
Babu, babu komai, babu komai, babu komai.
A'a. Kawai saboda mai gidan ya mutu shi yasa za ki koma ƙauye. Bacin ba wata alaƙa tsakaninki da mai gidan. Na ɗauka ai da mata gidan kai kuke da alaƙa. To ko ma mata gidan ce ta mutu, ai bai kamata ki tafi ƙauye da ki tsaya an binne ta ba. Wato DJ, duk wannan tambayoyin da nake miki, ina buƙatar amsoshinsu ne a gare ki. Amma gashi ko ɗaya ban samu ba.
Babu komai ɗin ne ai, babu komai. Babu.
Ok, babu? Babu amsar? Shikenan.
Yaya aka yi ka kai Dije har ta fara aiki a gidanka ba?
Yallaɓai, wallahi ni dai Kamal ya same ni yake da ni.
Yaya, ai faɗuwa ta zo daidai da zama, dama kusan ma kamar neman kama zan je. Layi yaya, dama Karima ce ta ce min in samu mata yar aiki wadda za ta ringa ɗan taya ta ɗan abubuwa. Na ce to tunda dai ku ne mazauna unguwa, kuma kaga kai ka fi sanin ko ina, ka fi ni sanin garin nan da ma unguwannin da sauransu. Na ce to bari dai zan zo in same ka, in ya so sai a duba a samu mata wadda za ta ringa ɗan taya ta ɗan aikace-aikacen gida haka.
Sabon salo, kiran sallah da uzur. Kamal, abin da nake so in gaya maka, ba a dakata mata. Kaga mata matsala ne da su. Yanzu tana sinkin fakitin ɗinta kawai ta sa ka ce ta ce maka wani 'yar aiki. Ina aikin yake? Kar ka dakata tata, nan gaba tsarbobi ne da su kala-kala. Wanda tun yanzu ka ɗau abin da za ka iya fa da wanda ba za ka iya ba. Au.
To dama ni ma yaya gani na abin da kuma kusan hakan ne ma, saboda wani abin ba ta iya ƙarasawa sai in na zo ma na samu ne ɗan taya ta wani lokacin.
Tam.
To sai na ga dai ya kamata dai a ce dai a dai samu 'yar aikin, ka gani ma sai in huta.
Tam. Tunda na kai ma ka fi son hakan. Za a samu. Amma yanzu gaskiyar magana ina mai tabbatar maka da cewa akwai fa matsala. Tun yanzu yaya nan gaba in ta samu ciki da goyo fa? Nan gaba mai wanda zai mata wanka ma sai ka ɗauko. Amma babu wani abu. Ni samowa zan samu. Yanzu abin da za a yi, ba ni kuɗin takalmi.
To, ai ba wata damuwa. Wannan ai a wannan
To.
In an samu kuma sai mu ga abin da ya kamata.
Amma yanzu Kamalu ka canza wallahi, ƙwauro. Wallahi matsala ta da kai ƙwauro. To ba wani abu. Shikenan.
To yaya, nagode. Nagode yaya.
To shine na samo masa ita.
Idan na fahimce ka, watakan da kuka gaza samun abin da kuke so, sai ka umarce ta da ta aiwatar da abin da ta aiwatar, ko?
Wani abu ni fa ba wata alaƙa tsakanina da ita. Wallahi yallaɓai, tun da na kai ta gidan nan, kwaran kwatsa ban ƙara ganin ta ba. Duk wata nakan je gurinsa in karɓi kuɗin aikinta. To da yake a can kasuwa muna tare da ubanta, sai in sada shi da su. Kuma kamar yadda na gaya muku a kasuwar Dawanau nake, shi kuma ubanta maƙocina ne a kasuwa. Malam Ɗanjuma.
Na'am.
Abin da ya sa na ce da kai mu samu guri mu keɓe a nan.
Eh.
Wato akwai wani ɗan ƙanina da Allah ya wali ɗifi.
Alhamdulillah.
Eh, guri na ya sauka, amma cikin ikon Allah yanzu yaro ya samu cocila.
Eh?
Eh, a ya shigo gari.
To alhamdulillah.
Wannan ne ya sa Ya ce wai matarsa ta ce sai ya nemo 'yar aiki.
Sa da mu.
Ni kuma na ga da akai abu nesa, kwanda in zo in same ka.
Dama mai son ka ai shi ke janyo ma hanyoyin arziki.
Yawwa. To 'yar wajenka za a samu a tura ta.
Na'am.
Idan aka tura ta, ta riƙa taya ta aiki.
Ba wani abu.
Yawwa.
Ba wani abu.
Ko ba komai za ta ci ta ƙoshi.
Ƙwarai.
In za ta taho za a ɗaura mata ta taho da shi.
To ba can za ta dinga kwana ba?
Eh, idan za da kwanan ya kama za ta kwana.
Shikenan.
Yawwa.
Ba wani abu.
Amma dai ko ba komai ta tsira, an tsira, an cire maka ita daga da cikinta.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Sannan idan wata ya raba 15.
Eh.
Yawwa, zan same shi in gaya masa cewar samu 5,000 ka bata.
Eh?
Eh.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Yawwa, ba a hannunta zai bata ba, ni zai bawa.
Ah, ka san.
In ya bani zan kawo maka. Kai kuma za ka fidda ni.
To, ba wani Ba wani abu, kakka damu.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ba komai. Ai kamar da ƙasa mai ciwon ido.
Duk wata za ka cire min wani abu.
Ƙwarai kuwa.
To, abin da za a yi kenan. Shi yasa na ce bari in samu nawa.
To babbar za a tura ko ƙaramar ne?
Babbar.
Babbar ko?
Abin da za a yi da yamma magariba ka tura ta gidana.
To yau, yau ɗin nan.
Eh, in ka tura ta sai in sa Tsahara ta raka ta.
To ba wani abu. A'a, to ba wani abu insha Allah.
Eh, haka za a yi.
Dama tana zaune ko makaranta babu.
A'a, ai hakan na gani.
A
Zaman su kuma a haka kawai haɗari ne.
ka gani ba komai.
Eh, a turo ta.
Za ta zo a ba komai.
Eh, na gode.
Da yamma kace ko?
Da yamma a tura ta.
To a kamar ta zo ne insha Allah.
Sai ba ta raka ta.
To shikenan.
Saboda ita ma za ta raka ta ne don ta gabatar da ita. Ai ta san gidan.
Eh, to ba komai. A to shikenan.
Ai ta san gidan nan bayan gidana ne.
A to ba Allah ya kai mu.
Eh, to na gode.
Allah ya kai mu.
Shi ne ya sada ni da ita har na kawo ta.
To, abu na ƙarshe da nake so in sanar da kai. Dole zan mu ci gaba da ajiye ku da kai da ita a nan.
Ni yallaɓai?
Ƙwarai kuwa, domin mun gano tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuke ɓoyewa.
Wallahi babu komai. Ni in Ƙur'ani ne ma zan dafa akan wannan abu. Kwaran kwatsa, kwaran kwatsa dubu ban san komai akan wannan ba.
A kar ka damu, duk ba sai ta kai ga haka ba. Hujja ita za ta bayyanar da gaskiya, don haka kar ka tashi hankalinka.
Yallaɓai, da kuɗi na zan iya ƙwarewa a kewaye Ƙur'ani wanda duk yi wannan abin Allah ya kashe shi shi ma. Alƙur'an babu ni a ciki.
Duk ba sai ta kai ga haka ba, kar ka damu. Ita gaskiya ai ba ta ɓuya. Saboda haka za su ci gaba da ajiye ka a nan, abin da bincike ya tabbatar, in ya so komai zai iya biyo baya.
Yes. Yanzu ya ake ciki ne dangane da al'amuran da suke faru?
A kes ɗin da muke kai a yanzu, akwai wani bawan Allah da aka yi wa fashi mazaunin GRA wanda aka karɓe masa mota tare da kuɗaɗe aƙalla kimanin naira miliyan 4 a ciki. Amma cikin taimakon Allah tare da ƙoƙarin ma'aikatanmu da kuma 'yan sanda da muka nemi haɗin kansu, mun samu damar kama mutum ɗaya a cikin 'yan fashi wanda yanzu haka yana hannu muna kan bincike.
Sai maganar wanda aka kashe. Har zuwa yanzu wane ci gaba aka samu?
Shi ma alhamdulillah, domin bincikenmu yana ƙara kyau. A yanzu haka akwai mutum biyu a hannu wanda zarginmu yana kansu. Akwai wacce take aiki a gidansa, akwai kuma wani ɗan uwansa wanda suna hannunmu muna ci gaba da bincike a yanzu haka.
Oh. Abin da ya kamata a yi, a je a tuntuɓi sashen kula da fingerprint domin a je a duba a ga shatin hannun wa aka samu a jikin makamin da aka kashe mutum.
Ranka ya daɗe, dama already yanzu mun tura wannan ofis ɗin don result kawai muke sauraro daga gare shi. Wanda da zarar sun ba mu result za mu isar da fayil ɗin zuwa gabanka a yi mana signing domin mu tura su.
Gaskiya ne, a daren ya shigo ɗakina na dinga kuka ina ba shi haƙuri akan kar ya aikata abin da yake nufi a cikin ransa. Hakan bai sa ya haƙura ba. Ni tsakanina da Alhaji na san na ture shi da ya ƙoƙarin kama jikina na hankaɗa shi. Amma bayan nan ban masa komai ba. Don a daren na tashi na fita daga gidan, na je can wajen mai gadi na same shi. A nan ya bani masauki na samu na kwana.
Listen, idan na fahimce ki, kina nufin bai samu damar aiwatar da abin da yake nufi ba.
Bai aiwatar da komai ba.
Ok? A daren a ina kika kwana?
Ya bani masauki na kwana.
Cool down. Ah, ya isa, ya isa.
Ina fatan kun san wannan mutum.
Gaskiya ne, na shaida shi. Abokin mijina ne.
Eh, gaskiya ne, ina ganin su tare. Nakan gan su tare.
To, a cikin ku akwai wanda ya san sana'arsa tare da marigayi?
Eh to, abinda ya gaya min cewar yana zuwa China. Idan ya je China ya sayo kaya ya raba a kasuwa, haka ne?
Gaskiya ne, ni ma haka ya sha faɗa.
To, sai ka gaya musu sana'arka da kai da marigayi.
Sana'ar mu fashi da makami.
Eh?
Ha. Ɗan duniya, ɗan duniya.
Ni ga baki ɗaya fa ba wannan ce ta zo da ni ba. Babu wani zancen ɗan duniya, amma ɗan lahira ne kawai, duk ɗaya ne. Maganar deal ce da muka yi. Daga ka tura mun abin da ba shi ya kamata ka tura mun ba. Ba ka so na ka tura mun ba. Ba haka muka yi da kai ba.
Kai kana da matsala wallahi. Wannan deal ɗin na waye?
To ban gane menene ne wannan deal ɗin nawa ne ba. Ban gane nawa ne ba. Kai baba, ba haka muka yi da kai ba kawai.
Yanzu so kace da deal ɗina, amma so kace sai mun raba, kashe mu raba. Haka kace so mi?
Kwarai da gaske.
A to ai ba zai yi ba.
Baba, kaga wancan karan da aka kawo deal ɗin nan ni na kawo shi. Kuma cewa aka bi abin da aka yi daidai za a dinga kasawa a raba abin kowa nashi tun daga wannan lokacin muka ajiye daidai. Wani not yanzu kuma zaka wani tura mun wani.
To basirar waye?
Kaga ba ruwana da wani basira. Wani wai basira ka ce ko basira wani ko ma basira wane ne can, ba abin da ya sha min kai kawai. Magana ta kawai a fito da abubuwa kawai a kasa daidai, kowa ya ɗauki kasansa.
Gaskiya ne ba zan juri wannan wani daidai da daidai ba. Ya kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi. Kai fa kawai da wannan kunjinan naka ba muke amfani.
Kaga malam.
Amma basira ta wace? Basira ta ce. Ko ba haka ba? Da haka ba zai yiwu a ce ni in sha wahalar tunani da basira ta wai kuma a yi deal wai ka zo ka ce wai so ka ce maraba, ba zai yiwu ba. Ka gane? San ba zai yiwu ba, ba wata magana sabga a raba. Ka gane? Kawai gabasar kawai next time in an kawo wani deal ɗin, ka gane? Zan ɗan ma isa ne. Ka gane irin abin mana.
Ba matsala.
Baba, ni fa dan kai ne fa. Amma billahi lazi da wani ne banki a kwabi a wurin nan ai ta da kuwa ba. In kwabe da kani sai gajeren wando, mai ta da kuwa nan wurin. Saboda kai ne, idan wani ne billahi lazi da yanzu ma zance ya kare. Shi wallahi.
Ina zuwa, wannan kunjinan da aka kake nema ka samun? To ai ka sani bayan da za in yi kutufo da kai wannan kunjin naka ko a wajen ɗaga ƙarfe mun je.
Da Allah kaga baba, kaga ba ruwanka doni da matsana kawai. Zance ne nake so guda ɗaya kawai a yi shi ya kare kawai baba. Idan za yi abin nan a yi kawai in ji aljihuna da mus kawai a yi mun alat kawai shine magana.
Yanzu dai ka ga ba ka ba wannan maganan kawai, ya wajen ɗaga karfen nan za mu bulla yau.
Ba wani ƙarfe da zan je dagawa kawai, daga ƙarfe ta kawai je aljihuna dindi kawai je alat kawai shine daga ƙarfe na. Amma ba daga ƙarfe an lebura ne ni za ga mu wani zancen daga ƙarfe, daga karfen kai ka tura ni, ni fa na ga dama nake kayana.
Yanzu wancan da na tura ma ka ciro su ko baka ciro ba?
Sauraron zuwa dare
Kaga.
Kora man jawabi. Sauraron zuwa dare saboda na ga ba ka ɗau saitin da nake so kawai ka je ka fita. Kuma ya abin da ya koma. Pick up action.
Baba, ka saurare ni zuwa dare. Na ga ka ki ɗauki bayani, ka ki ka ɗaukan hanya, to ka san ka jira abin da zai biyo baya. A saurare ni zuwa dare. Ko ma menene za ka ji ko menene. Tunda abin na ga kamar da wasa ka ɗauki zance ne ko ba wasa ne.
Wato abin da nake so yanzu da kai.
Ina sauraron ka.
Duk yanda za a shiga gidan alhajin nan na gama shiryawa.
Okay.
Na gama zana komai, duk yanda za a samu abubuwan very successful. To na gama shiryawa. Yanzu kai kawai abin da nake so ka yi shine kawai zan tura ka area gidan. Kawai ka je ka wuni a gurin. Ka gane? Duk wani motsi da motsawa ya zamanto kana sanar da ni. Ni kuma yayin da lokaci ya yi duhu, to da ni da sauran abokan aikin kawai za mu ma waya za mu faso. Ka gane? Yawwa, ya zamanto duk wani information da yake wannan area da motsin da shiga gidan da ficen da ake yi da duk abin da za a yi, kawai abin da muke so, waye shiga waye fita, ya aka yi, yaushe alhajin ya shigo, ya kawai shi nake so ka rinka sanar da ni.
Kar ka damu. Ai wannan aiki na ne, ai kaɗan da ƙaramin aiki na. Ne wata ƙofar wani gida ma ballanta na zaman kwana ɗaya? Kar ka manta fa, zaman wata na yi a ƙofar wani gida kuma sai da muka cimma burinmu. Ballanta na zama na wani ɗan ƙanƙanin lokaci? Aka yi na banza ma muka yi rawar banza balle rawar rasulu? Eh haba. Ai mutumi na kar ka samu damuwa.
Wannan shi yasa kake burge ni.
In Allah da an gama komai an yi an gama. In dai zama ne. In sa ido shigansa fitarsa duk zan kiyaye, kuma duk abin da yake faruwa zan dinga sanar da kai duk minti 5.
So ba
Kai minti 5 ya yawa ma. Duk minti 2 zan dinga gaya ma a halin da ake ciki.
fine.
Kai dai ya zamana kawai da abubuwa sun kan kama kawai kamar yadda ka alƙawari kawai in ji ku kawai kun ƙara su.
Gaskiya ne.
Ba matsala.
Na yadda da aikinka mutumina.
Wato baba ka zama tauraruwa mai wutsiya fa.
Wannan
Ganin ki ba alkhairi ba. Eh da an ganka kawai to kawai fa an ka samu.
To ai ka riga to ai ka san harkar sa.
Gaskiya ne.
Yanzu idan ka tsaya ka ce irin za ka tsaya kai ka sa ido wai ka je ka tsaya wani ana baka wani naira 5, 10, 20, 30, 40. To ina za ka yi labari?
Yadda aka saba da a ci mai kyau a sha mai kyau.
To a sa mai kyau.
A ji daɗi. Eh wasu zauna kawai su yi mana rubda ciki akan kuɗaɗe mu muna zaune.
To ina za ka yi labari? To
Yaushe za ka kalle ni kawai ka je ka ɗora mun kwano yin tafi aikin gini.
duba fa.
Eh alhalin mutum kawai ya je shi kaɗai ya zana biro ya ebi kuɗin sama da biliyoyin mutane.
To
Eh ba dole mu bi su mu ci ubansu ba irin waɗannan mutanen. Kawai a sabga. Duk yadda aka samu ruwan da na ji labarin mai zanawa da biro ne.
a gani?
To ina ƙofar gidan daga sa liƙa cingam haka zan zauna. Ba matsala baba.
Kai ka gama aikinka kawai, in dai kai mun wannan to ka gama. Sauran abubuwan kawai.
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimaka.
Wow. Ya ne?
Kamal, ka gane ko? Ba zai yiwu ka ci gaba da rena mana hankali ba. Ya za a yi ni harka, amma kawai kai ka ma yi shiru, wato ka ma ci bilis kenan. Ko?
Okay. Gaba ɗayan ku wannan dalilin shine sa kuka rakito tsofaffin kafafun kuka zo min gida da sassafe irin wannan time ɗin. To ku dakata ku ci. Wannan harkar ni na samo ta. Kuma ni ne jagora jagaba wajen tabbatar da wannan harka. Har aka samu nasara. Kuma kun riga kun san duk cikin ku ba wani wanda zan cinyewa haƙƙinsa. Kowa sai na bashi percentage ɗinsa. Zan ba kowa kasansa yanda ya kama. Amma abin da nake so da ku shi ni na faɗa muku na ce muku mu bari yau da daddare. Shine kuka zo min da sassafe, to ku bari da daddaren kawai.
Kaga Kamal, dakata. Ba zai ka ci gaba da raina mana wayo ba. Ai sabga da kai, ai al'amari da kai. Ka ci gaba da raina mana wayo kullum kai ne a sama sai ka ce Aluja, to bari ka ji yau zan sauke ka.
Garis. Kyale shi. Tunda ya ce mu haɗu da daddaren, to a bar shi mu haɗu da daddaren, ba komai. Sai a yi ta ta ƙare.
Wai kai da shi ɗin bawan Allah.
Ƙwarai da gaske.
Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ƙahar babu kyau. Kar ka ga ya mutu, inda ya je za ka je.
Ƙwarai da gaske. Ni da shi gaba ki ɗin mu suna shi.
Ka ji tsoron Allah. Wallahi mijina ba zai aikata fashi da makami ba. Haka ne ko?
To, sai ka gaya musu sauran ayyukan naka kafin a kai ga kotu.
Kai magana mana a.
Ni na kashe shi.
Eh? Na shiga uku.
Na je ɗakinsa, na jefar da gawar a ciki.
Mijin nawa? Garba, ka cuce ni. Duk yanda amintar ka take da mijina a ce har za ka iya sa hannu ka kashe shi.
Allah wadaran ka gano.
Ka zalunce ni. Na shiga uku.
Ba a shiga uku bayar Allah, ba a shiga uku. Ba a shiga uku a mutuwa. Allah wadaran ka gano.
Kinga, kinga, tashi, tashi, tashi baiwa Allah. Tashi. Tashi, tashi, tashi.
Amma kar ka manta Garba, ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma in Allah ya yarda sai Allah ya saka min abin da kai min.
Kinga, baiwa Allah, dakata, daina wannan kuka. Nan gurin ba gurin kuka ba ne. Yanzu mun gama da ku a nan.
Na shiga uku.
Yanzu kuma sai dai mu yi gaba kuma. Saboda akwai ayyuka da yawa a gaban mu. Yar Allah bai.
A abin da za a yi. Gashi sai ka je ka.
Yawa yalla bai. Yawa Malam Barau, ma iya tafiya. Mu je ke ma mu je. Bismillah.
Allah wadaran ka gano.
Mu je ke ma.
Je ki mana.
Mu je mana a. A nan za ku mutane taurin kai. Azzalumin ba.